ومن تبعهم بإحسان.
Masu magana na cewa ana zaton wuta a maƙera sai aka tsince ta a masaƙa. A yanzu haka ana zargin babban janar na dakarun juyin juya halin Iran da zama ɗan leƙen asirin Isra'ila, wanda shine ya bada bayanan sirrin da aka kashe Ismail Haniyeh, shugaban ƙungiyar mayaƙan Gaza, da shugaban ƙungiyar mayaƙan Lebanon Hassan Nasrallah. Amma shin menene dalilin da yasa ake zargin sa? Ku biyo ni domin jin amsar wannan tambaya. Amma kafin nan, ga wasu kanun labaran. Ƙasashen Laraba sun matse wa Amurka lamba da ta dakatar da Isra'ila daga rura wutar tashin hankali a yankin su. Kazalika za ku cewa shugaban dakarun sa kai na Sudan RSF mai suna Hemedti ya zargi ƙasar Masar da kai musu hari. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Isra'ila tana bi tana kashe shugabannin ƙungiyar ƙwancen Iran a yankin, tun daga kan shugaban ƙungiyar mayaƙan Gaza Ismail Haniyeh zuwa kan shugaban ƙungiyar mayaƙan Lebanon Hassan Nasrallah, sai kuma wanda ake sa ran zai maye gurbin Nasrallah mai suna Hashim Safiuddin. Isra'ila tana bi tana musu ɗauki da ɗai, wanda kan kaɗai ya isa jefa fargaba a zuciyar Iran saboda ta ɓata tsawon shekaru tana gina waɗannan ƙungiyoyi. Kuma kisan nasu ya samar da wasu tambayoyi. Shin ko dai Isra'ila na da masu leƙen asiri ne a cikin dakarun sojin Iran? Shin ko dai ta haka ne suke iya gano inda waɗannan mutane suke, tana bi tana kashe su? Dakarun sojin Iran da ake zargi dai suna da ake walakani da IRGC, wato dakarun juyin halin Jamhuriyar Musuluncin Iran. Hukumar soja ce mai rishika da dama, akwai sojin ƙasa, sojin ruwa da masu kula da harba rokoki. Amma idan aka zo fuskantar Isra'ila, akwai wasu masu haɗari, su ne 'yan gane kashe ne, ana musu lakani da dakarun Quds. Sun kasance dakarun hukumar masu ƙarfin gaske a fannin yaƙi. Wannan mutumin shine shugaban reshen mai suna Ismail Gani. A tsakanin 'yan kwanakin nan an riƙa raɗaɗin cewa ba a gan shi ba. A yanzu kuma wani rahoton na yawo na cewa ba ɓata yayi ba, a maimakon hakan yana fuskantar tuhuma ne a Iran. Tehran tana tunanin cewa akwai yiwuwar Gani ɗan leƙen asirin Isra'ila ne, kuma shine wanda ke da alhakin kula da duka ƙungiyoyin ƙawancensu na yankin. Ga kuma dalilin da yasa ake zargin shi. Bari mu fara da kisan shugaban ƙungiyar mayaƙan Gaza Ismail Haniyeh. An kashe shi ne a ranar 31 ga watan Yulin wannan shekara a cikin babban birnin ƙasar Iran, Tehran. A cikin rahoton, an kashe shi ne a gidan saukar baƙi wanda aka ce yana ƙarƙashin kula waɗannan dakaru a fannin tsaro. Har yanzu dai ba a san takamaiman ta yadda Isra'ila ta iya kashe shi ba, amma abin da ke ta yawo shine haramtacce ƙasar ta Yahuda ta dasa bam a cikin wannan gida na tsawon watanni 2 kafin zuwan Haniyeh. Hakan yasa ake ta tambayar cewa shin waɗannan dakaru ba su gudanar da bincike ba ne a wannan gida kafin su sauƙi muhimmin bako irin Haniyeh? Wannan na farko kenan. Na biyu kuma shine kisan Hassan Nasrallah. Isra'ila ta kashe shi a ranar 27 ga watan Satumba wannan shekara a babbar headquarter ƙungiyar mayaƙan Lebanon da ke birnin Beirut. Da haka ta ne Isra'ila ta san inda ya kamata ta kai wa hari. Shin hakan na da wata alaƙa da Iran? A ran da aka kashe Nasrallah, har da babban janar dakarun jujuya halin Iran, sunansa Brigadier Janar Abbas Nilforoushan. Shi ma kasance tare da Nasrallah a ran da aka kashe, kamar na ga muku. Bayan mutuwar tasa an samu wani rahoto. Nilforoushan da ya kasance ma'aikaci na dakarun Quds, shi ke kula da ayyukansa a Syria da Lebanon. Ya karɓi wannan aiki ne a watan Afrilu bayan wanda ya gabace shi ya mutu a wani hari na Isra'ila. Bayan mutuwar tasa ne aka ƙara wa Nilforoushan matsayi, sai a ranar 27 ga watan Satumba ya tashi jirgi zuwa birnin Beirut. Rahotanni sun bayyana cewa Nasrallah har ya bar gurin da ya kamata su haɗu, sai ya koma domin ganawa da Nilforoushan, inda suka haɗu a headquarter ƙungiyar mayaƙan Lebanon. A nan ne kuma Isra'ila ta harbo musu rokoki daga sama. Wannan shine dalilin da yasa aka ce dakarun juyin halin Iran na da hannu a kisan dukkan shugabannin ƙungiyoyin. Wani labarin na daban kuma ya bayyana cewa kafin a kashe Nasrallah, sai da shugaban kolin na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya gargaɗe shi cewa ana bibiyar shi, za a kashe shi. Sai dai furta hakan da Khamenei yayi bai sa an zarge shi da cewa yana da alaƙa da kisan Nasrallah ba, an fi sawa dakarun juju halin na Iran rai. Kazalika hakan ba wai yana tabbatar da cewa
Nilforoushan ɗan leƙen asirin Isra'ila ba ne.
Domin idan har da gaske ɗan leƙen asirin Isra'ila ne, ba zai bari a kashe su tare da Hassan Nasrallah ba. Sai kuma aka zo kisan wanda ya kamata ya mai gurbin Hassan Nasrallah mai suna Hashim Safieddine, na gaya muku sunansa. A wannan karan kuma an ce Gani yana da hannu kai tsaye a kisan nasa. Bayan kisan Nasrallah, Gani ya tashi jirgi zuwa birnin Beirut. An ce ya shiga ƙasar a ranar 29 ga watan Satumba domin ji da halin da ake ciki a ƙasar. An ce Gani har ya shiga ƙasar nan yana gana da Shafihuddin, shi wanda ya kamata ya gaji Nasrallah. Kuma sun gayyace shi zuwa taron sirri na shugabannin ƙungiyar mayaƙan Lebanon din da zai gudana a ranar 3 ga watan Oktoba. Rahoton ya ce Gani ya soke wannan gayyata da aka masa. 'Yan mintuna kaɗan da sokewar kuma Isra'ila ta kai wannan guri hari. Akwai yiwuwar Isra'ila ɗin na bin diddigin duk wani motsin su, da an zata ma har da shi Isra'ila ta haɗa ta kashe. Sai a ranar Litinin Iran ta fito ta ce Gani na cikin ƙoshin lafiya, sai dai kuma an daina ganin shi a fili. Amma wani hoto nasa ya riƙa yawo a ranar Lahadi, kuma an tabbatar da cewa Iran ya ɗauki wannan hoto, wanda kan yi nuna mana cewa bayan wannan hari a birnin Beirut ya tashi jirgi ne ya koma ƙasar Iran. Kuma ana sa ran cewa daga ranar Lahadi aka wuce da shi wajen tuhuma a cikin Iran.
Domin bincikarsa akan zarge-zargen da ake masa. Sannan wani rahoton ya ƙara fitowa da ke cewa zuciyar Ghana ta buga yayin da ake tuhumarsa. Daidai cikin sauri masu ruwa tsaki na Iran suka fito suka ƙaryata wannan labari, yayin da masu bayar da bayanan sirri na ɓoye suka tabbatar da cewa lalle fa Gani yana ƙarƙashin tuhuma a ƙasar Iran. Da haka ba mu san yadda rayuwar Gani za ta kasance ba, amma mun san wani abu guda. Isra'ila ta iya tarwatsa yarda tsakanin ƙungiyoyi da jami'an gwamnatin Iran. A yanzu haka babu wanda ya wuce a zarge shi. Ita gwamnatin ta Iran ta ƙaddamar da farautar waɗannan masu bayar da bayanan sirrin ga Isra'ila, sai dai zai ɗauki dogon lokaci kafin ta iya maganin hakan. Yanda ita kuma Isra'ila za ta ci gaba da amfani da wannan dama. Yanzu ma ana fargabar cewa Isra'ila na iya kashe shugaban koli na Iran, Ayatollah Ali Khamenei. Ta ɗan ɗakin kuma hankalin duniya ta tare ya koma kan ƙasar Lebanon. A yanzu haka babban birnin ƙasar Beirut ya koma kamar filin yaƙi. Sararin samaniya sai ya cika da baƙin hayaƙi, ta ko ina fashewar bama-bamai kake ji. Ga kumbura guzan rusassun gidaje na ta taruwa kamar an zo ƙarshen duniya. A daren jiya kuma Isra'ila ta ƙara kai hari zuwa birnin Beirut ɗin, wanda shi ne mafi muni. Mu haɗu da ku a shafi na Telegram domin ganin faifan bidiyon wannan hari. Harin da suka kai zuwa birnin a jiya kawai ya kashe akalla mutane 22 tare da jikkata sama da mutane 100. Tsakiyar birnin na Beirut ne ya fuskanci wannan hari na Isra'ila, wanda shi kaɗai ne yanki ɗaya tilo da harin Isra'ila bai kai ba, ko kuma in ce ba su taɓa kai hari zuwa can ba. Yankin a maƙe yake da fararen hula, kuma tsinannu Yahudawa suka kai hari zuwa gurin ba tare da sun yi gargaɗi ba. Amma shin wa suke hari? Wannan mutumin mai suna Wafiq Safa ya kasance ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar mayaƙan Lebanon, kuma yana da kusanci da Hassan Nasrallah. Safa ya kasance babban abokin tattaunawar shi, shi yasa ya kasance abin hari na musamman ga Isra'ila. Wannan shine dalilin da yasa suke son kashe shi, amma kuma ba su yi nasara ba. A cewar rahoto ya tsallake wannan hari, sai dai mazauna kusa da shi fararen hula su ne suka biya farashin. Shaidun gani da ido sun tabbatar da cewa lallai Isra'ila ta kai hari mai ban tsoro da rikitarwa. Sai dai al'amarin ya fi muni a kudancin Lebanon. A nan Isra'ila ta ce tana kai wa sansanin ƙungiyar mayaƙan Lebanon ɗin hari domin kare munanan ayyukan nasu, ko kuma in ce kafa hujja na ayyukan nasu. Sun fara ƙarerayen da suka saba. Sun shigar da makamai cikin wasu rusassun gine-gine da sunan nuna mutane cewa ai nan ne ma'ajiyar makaman ƙungiyar mayaƙan Lebanon. Sai dai ba san cewa duniya ta jima da gane wannan dabara ta su ba tun a Gaza. Sun yi ne domin mutane su ce eh, lallai suna da dalilin yin wannan yaƙi. Hukumar tsaron Isra'ila IDF ce ta saki faifan bidiyon ajiye, zan saka muku shi a shafi na Telegram. Kuma wannan faifan bidiyo da IDF ɗin ta saki, an gaza gano da kamammen inda wannan sansani da suka yi kiran cewa na ƙungiyar mayaƙan Lebanon ne yake. Sannan ba a san ranar da suka naɗe bidiyon ba, kawai dai mai magana da yawunsu ne ya ci wankansa da kaki ya je shirya fim domin sauya al'umma da suke tantama akan munanan ayyukan nasu tunani. Isra'ila bata fito ta bada cikakken bayani ba dangane da wannan bidiyo, amma sun tabbatar da wani abu guda. Za su ƙara rura wutar wannan rikici, wanda hakan ya jefa barazana a zukatan sauran ƙasashen Larabawa. Sun damu matuƙa da matakin da Isra'ila za ta ɗauka na gaba, musamman ma dangane da Iran. A wannan mako Isra'ila ta ƙara yin wata sabbin barazanar, sun ce za su mayar da martani kuma harin zai kasance ƙazami, zai kasance mai muni da za a mutu sosai, kuma sai ya ba mutanen duniya mamaki. Waɗannan kalamai sun fito ne daga bakin ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant. Kuma alamu sun nuna cewa waɗannan kalamai na sun ƙara rura wutar fargaba a zukatan al'ummar yankin. Hakan yasa ƙasashen Laraba suke ƙoƙarin saka Amurka a kwana. Ƙasashe irin su Saudi Arabia, UAE da Qatar suna son ƙauracewa babbar tunzurawa, shi yasa suke so Amurka ta saka baki domin dakatar da Isra'ila da kai wata tashin man fetur ɗin Iran hari a yankin. Shin ko me yasa? Na sha gaya muku dalili. Iran ita ma ta yi musu barazana, ta ce muddin suka bari Isra'ila ta kai wa tashoshin man fetur ɗin su hari, to su sa a ransu sai ta shafi kowa. Sannan duk wanda ya bada wata gudunmawa ga Isra'ila ta kowane ɓangare, kamar sun shiga yaƙin ne. Wanda ya da buɗe sararin samaniya su ga Isra'ila. Hakan Iran ta gaya wa Saudi Arabia, ita kuma ta gaya wa sauran ƙasashen cewa Iran ta sha ta jallaye, kuma duk wanda ya tsallake su ya san kwanan sauran. Idan har babban yaƙi ya barke a yankin, ko shakka babu Amurka za ta taimaka wa Isra'ila, kuma Amurka na da sansanonin soja da dama a gabaki da ƙasashen Larabawa. Ita kuma Iran ta ce tana kallon sa a matsayin abin hari idan hakan ta faru. Yanayi ne da ƙasashen Larabawan suke son ƙaurace mawa, kuma tuni kasuwar man fetur ta duniya ta shiga cikin tsoro. Idan hakan ta faru, mai zai karanci, mai zai ƙara tsada, don haka suna so Washington ta dakatar da Netanyahu. Sai dai a wannan mataki ita ma Amurkan kamar tana jin tsoron Isra'ila ne, bisa la'akari da abin da sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken ya faɗi a jiya. Ku saurari wannan.
Israel has a clear and very legitimate
Isra'ila a bayyane take kuma tana da ra'ayin hakan, haka ma al'ummar ƙasar Lebanon. Mun imani cewa hanya mafi kyau ta kaiwa ga hakan shine fahimtar juna ta hanyar diflomasiya, wanda a yanzu muka mayar da hankali a kai.
Right now.
Kamar yadda kuka ji, maganar da ake daban, shi ma wadda yake yi daban. Kamar yana jin tsoron Isra'ilan. Ya zage he magana yake akan mafitar diflomasiya, amma domin hakan ta faru dole sai Isra'ila ta dakatar da munanan ayyukanta a Gaza da Lebanon. Kuma wannan Netanyahu ya ki nuna wata alama na cewa yana da ra'ayi akan hakan. Hasali ma ya ƙara buɗe wani babi a wannan yaƙi.
An tabbatar da cewa Isra'ila ta fara bin dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a Lebanon tana kashe su. Kafin su kai hari tsakiyar birnin Beirut, sai da suka fara da dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya. Amma shin wani irin sakamako ne hakan zai haifar? Sai dai mu jira mu gani. Yanzu kun mu leƙa ƙasar Sudan. Tsawon watanni 18 kenan ana gwabza yaƙin basasa a ƙasar tsakanin dakarun sojin Sudan da dakarun sa-kai da ake walakani da RSF, ko kuma ku kira su da Rapid Support Force. Abin nasu ma ya ƙara muni a tsakanin 'yan kwanakin nan, inda duka ɓangarorin biyu suka ƙi bada haɗin kai wajen tattaunawa zaman lafiya. A yanzu dai ana zargin cewa abin da ke ƙara rurautar wannan yaƙi shine hannayen ƙasashen ƙetare, wanda ya rikidar da yaƙin zuwa wani babban abin damuwa ga duniya. Ƙasashen sun haɗa da Rasha, UAE, Iran, China, Turkiya, har ma da ƙasar Ukraine, Azerbaijan da Eritrea. Dukkansu ana zargin su da bayar da gudunmawa ga ɓangarorin da suke goyon baya, wanda hakan ke ƙara tsayin yaƙin. Ta baya na lissafi kuma ita ce ƙasar Masar. Shugaban dakarun na RSF Muhammad Hamdan Dagalo, ko kuma ku kira shi da Hemedti, ya zargi Masar da yi wa dakarun sojin sa ruwan bama-bamai ta sama. Ya ce Cairo na bayar da horo da jirage marasa matuƙa ga dakarun sojin na Sudan. Hemedti ya ƙara da cewa babu wata gudunmawa da za ta zo daga waje ba tare da zantarwar Amurka ba. Da haka su ma suna da hannu a ciki.
خاصة خاصة.
Ina mai jinjina wa gwarazanmu na yaƙin Moya, zakunan da ƙasar Masar ta kashe, zakunan da sojojin ƙasar Masar na sama suka kashe, wanda ya kamanceceniya da yaƙin Karari da ya fara a ranar 15 ga watan Afrilu, inda a ranar farko aka kai waɗanda ba sa ɗauke da makamai hari akan hanyarsu ta zuwa wajen ƙawayen Saudi Arabia, sannan sun fuskanci hari daga dakarun sojin Masar na sama, amma mun yi shiru na tsawon lokaci ba mu ce komai ba. Cikin sauri dai ƙasar Masar ta fito ta mai da martani ta hanyar ƙaryata duk waɗannan zarge-zarge na Hemedti. A cikin sanarwar da suka fitar, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Masar ɗin ta ce ta hanya guda take da hannu a cikin wannan rikici, wanda shine wanzar da zaman lafiya a kawo ƙarshen wannan yaƙi, domin babban burinta shine zaman lafiya ga gabaki ɗaya yankin. Ta kuma kira ƙasashen duniya da su bincike shaidu domin tabbatar da ikirarin shugaban na dakarun RSF. A sama hakan, Hemedti ya zargi Iran, Eritrea, Azerbaijan da Ukraine da bayar da gudunmawa ga dakarun sojin ƙasar. Ta ɗayan gefen kuma, dakarun sojin ƙasar sun zargi ƙasashe irin su UAE, wato haɗaɗɗiyar daular Larabawa, da bayar da gudunmawa ga dakarun RSF, duk da cewa su ma sun karyata hakan. Sai dai wasu shaidu sun tabbatar da cewa lallai akwai makaman ƙasar haɗaɗɗiyar daular Laraba a cikin Sudan. Da yan zagin hukumar sojin ƙasar ta ce akwai yiwuwar su fara tattaunawa da ƙasar Iran domin siyan makamai da gurin su. Sun kirarin cewa hakan kuma yana ƙarƙashin doka, tun da su ne dakarun sojan ƙasar, suna da 'yancin siyan makamai da gurin wata ƙasar ba tare da sun karya dokokin ƙasa da ƙasa ba. Sai da hakan ya karya dokokin takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya. Tun daga shekarar 2004 ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta haramta shigar da makamai cikin Darfur, ɗaya daga cikin manyan biranen ƙasar Sudan, kuma an ƙara tsayin takunkumin zuwa shekarar 2025. Sai dai tun bayan ɓarke wannan yaƙi, Darfur ya zama cibiyar safarar makamai, inda ake shigar da makamai yankin ta ƙasashe irin su Libya, Chadi da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, sannan a miƙa makaman zuwa ga ɓangarorin biyu da ke fafata wannan yaƙi. Ana zargin duka ɓangarorin biyu da laifin yaƙi da ya sanadiyar salwantar da rayukan dubunnan fararen hulan da basu je basu gani ba, haɗi da raba miliyoyi da muhallinsu. Amma shin me yasa ƙasashen ƙetare ke tsoma hannayensu a cikin wannan yaƙi? Dalili na farko shine inda ƙasar ke zaune, tana kallon tekun Bahar Maliya, da haka tana da muhimmanci ga kasuwancin duniya da kuma hanyoyin safarar kayayyaki. Na biyu shine ma'adanan ƙasa. Allah ya azurta ƙasar Sudan da ma'adanan ƙasa irin su zinari, uranium, chromite, ƙarfe da dai sauransu. Bugu da ƙari, ta kasance babbar ƙasar noma a nahiyar Afirka. Da haka ƙasashe da dama suna so su zuba hannun jari a sakamakon yaƙin na Sudan. Ƙasar Masar dai ta jima tana kiran sunan da babbar ƙawarta, kuma kogin Naila ya haɗa su. Dukkan su biyun suna adawa da wani katafaren dam da ƙasar Habasha ke gina akan kogin na Naila. Kazalika Masar na da dogon tarihi na goyon bayan dakarun sojin Sudan, tare da ba su gudunmawar horo da makamai. Mu dai muna fatan Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen wannan yaƙi, domin waɗanda ba su ji ba su gani ba, ba san hawa ba san sauka ba, suke shan wuyar sakamakon. To masu kallon, duka duka dai anan da kawo ƙarshen labaran namu na yau. Me za ku iya cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kada kuma ta ku mana follow, ku like, ku share na wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiya ta a koda yaushe domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku Bashi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba. Akwai hanyoyi akalla guda huɗu da zaka bi ka samu kuɗi da su a shafin sada zumunta na Vendorstack. Na farko dai, a yau idan ka buɗe account ka fara ɗora bidiyo ko hoto, za a fara biyan ka ba tare da ka samu follower ko guda ba. Mai wuyar kawai ka samu masu kallo, wato views kenan. Na biyu, shafin Vendorstack ba kawai shafi bane da zaka je ka kalli bidiyo ko kuma ka ɗora bidiyo. Akwai dama da aka bayar ta buɗe shago, ma'ana store. Idan kana sai da kayayyakin ka, zaka iya sayarwa akan shafin, kama daga wayoyi, kayan sawa, kai duk wani abin da ka san dan adam yau zai siya ya amfani da shi, zaka iya ɗora a shafin Vendorstack kuma ka samu masu siya. Kuma baka da abubuwan da kake sayarwa, zaka iya reselling, ana zaka iya ɗora kayan wani ka ƙara naka ribar akai. Idan an samu mai siya, ka cire kasanka, a cire mai mai kaya nashi. Affiliate marketer, sunan dama ce a gare ku. Na uku kuma shine gift.
A yau idan ka ce content creator, kana da followers, followers ɗinka za su iya baka kyautar kuɗi ta hanyar wannan gift ɗin kamar yadda ake bayarwa a TikTok. Sai dai na Vendorstack ya sha bamban da na TikTok. Na Vendorstack ba coin bane, kuɗi ne. A misali, yanzu kuna so ku bani wannan gift ɗin, za ku je ku searching profile ɗina Bash TV Hausa, sai ku zaɓi bidiyo na guda ɗaya. Kuna taɓawa da ƙasa za ku ga inda aka sa gift. Wannan gift ɗin kana taɓa za a nuna maka adadin kuɗi daga ₦100 zuwa ₦1,000. Ka zaɓa daga ciki daidai ƙarfin ka, ka ba content creator idan kana da niyya. Muddin akwai kuɗi a wallet ɗinka. Na yi bidiyo akan yadda ake sa kuɗi a wallet ɗin Vendorstack, ku duba cikin shafi na za ku gan shi. Wannan dama ce a gare mu 'yan Afirka. Idan za ku lura, za ku ga cewa gabaki ɗaya shafukan sada zumuntan duniya an maida 'yan Afirka saniyar ware. Duk wata hanya da ake bayar da kuɗi, za ku ga cewa ɗaiɗaiku ne kawai ake bin mana. Ainihin muhimman hanyoyin da ake samun kuɗin ba a buɗe mana su. Kuma maza maza ku sauke Vendorstack akan wayanku ta hanyar garza zuwa Play Store ko App Store. Kar ku manta ku follow ɗina a can @BashTVHausa. Kuma ba zan damu ba idan kun bani gifts. Mu jami da ku a can. Shin ya zaka ji idan a ce ana biyan ka akan kowane bidiyo da kai a matsayinka na content creator, musamman ma Africa da aka mayar da mu saniyar ware a duniya? Yawancin shafukan sada zumunta ba sa biyan Afirka kamar TikTok da Instagram. To yanzu fa wannan labari ya sauya. An samu wasu zakakurai a Najeriya sun ƙirƙiri wani shafi na sada zumunta da zai riƙa biyan kowa da kowa da zarar kun ɗora bidiyo ko hoto. Ana kiransa da Vendorstack. A Vendorstack muddin zaka ɗora bidiyo, to fa za su biya ka, musamman ma a ce kai da kanka zauna ka ƙirƙiri wannan bidiyo. Waɗannan su ne 'yan salalan da na samu a tsakanin 'yan kwanaki a shafin na Vendorstack. A hakan ma wai sabo ne, bai kai ga yin suna ba tukuna. Yana da matukar sauki. Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke wannan manhaja ta Vendorstack akan wayoyinku. Ku rijista, ku ɗora bidiyo, ku fara ƙirga 'yan silalla. Kar ku yadda ku ci gaba da ƙona data ko a banza kuna kallon bidiyoyin wasu ba tare da kun yi wani abu da zai baku kuɗi a yanar gizo ba. Yanzu zamani ya sauya, kuɗi ya koma yanar gizo. Kar ku manta ku bibiye ni a can @BashTVHausa. Mu jame da ku a Vendorstack.
Aha, to alhamdulillah.